Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunku da sake kasancewa da mu ta cikin shirin Bakan Gizo. Shirin da yake kama zafafan karatun littafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ilimantar da ku gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. To a wannan sa'i muna ɗauke da wani littafi mai suna Afuwa. Ina roƙon Allah ya yi mana afuwa, wanda Jamila Halliru Idris Goron Dutse ta wallafa.
Afuwa, afuwa, na tuba.
Afuwa ba zan yi ba.
Laifina ya fi mini matata.
Afuwa, afuwa ba zan ba.
Daure dare ki.
Hakina da mutunci ka wulaƙanta.
Wannan littafin ya ƙunshi soyayya madararta tare da zamantakewar iyali, wanda yake zuwa muku ta shahararriyar tashanmu mai suna Bakan Gizo TV. Ku danna subscribe sannan kuma ku danna alamun ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu managarta da zarar mun ɗora. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Da haka nake cewa ku dakace ni. Barkanmu da dawowa. Nan Anas ya dubi Bilkisu ya kuma dubi Nafisa ya ce, Bilkisu, ni fa duk ina son ku, da haka babu wata da zan ɗauka in bar wata. Duk kuna da haƙƙi a kaina, kuma da ke kiran Nafi mummuna, ai aikin banza kike yi. Dan idan kika ƙare min kallo, za ki ga muna matuƙar kama da Nafi. Kenan ma ni ma mummunan ne kenan, kuma kina tare da ni. Bilki, kin san fa ina matuƙar ƙaunar ki, kuma wannan ƙauna taki ita ce take sawa kike duk abin da kike so, kuma ni ma na biye miki. Ina neman alfarma da ki haƙuri, ki bar ni in adalci a tsakaninku, don ina tsoron kada a lahira in tashi da rabin ɓarin jiki a shanye. Bilkisu da ke tsaye sororo, ta jiranta ya gama ɓaci, don yanzu fa Anas ya fara nisa, tana tsoro kada ya dinga neman haɗa ta da Nafi akan ma'auni ɗaya. Kawai sai ta yi kwafa ta fita daga ɗakin tana ayyana menene abin yi. Nan dai wani irin sanyi ta ji ya dira a cikin zuciyarta, ta ɗauki ruwan sanyi ta ɗan kurɓa don ta tuno da ƙawar ta Tina. Dole a yau ta nemi Tina don ta samu mafita. Kawai sai ta miƙe ta ɗauki mayafi da mukullin mota. Ta yi waje don gara tun yau ta san wani mataki za ta ɗauka, don in dai ba ta yi ba, ba za ta iya rintsawa ba, domin sai ta samu mafita ko ana ha maza ana ha mata. Wannan kenan. Tina da ke faman Safa da Marwa ta dawo ta zauna ta ƙurawa Bilkisu ido cikin jin haushinta ta kuma ce, Wallahi Bilki, duk abin da ya faru laifinki ne. Ya za a ki zauna kina iko saboda kyau wanda da kin fara tsufa zai rishashe, amma saboda wauta irin taki, ke kin san wannan tunanin kullum ƙaramin tunani ne. Ya kamata ki tunanin da zaki juya mijinki, dan kyawun ki kadai ba zai yiwu ba. Wallahi kin tafka babban kuskure. Duk wata mata da a yanzu zaki ga tauraruwar ta tana haskawa, to wallahi ta hada da malam. Kowace mata ce kuma duk kyawunta. Dan Allah Tina, ki min shiru, ni fa kin san damuwata, amma sai zuba kike rata sai ka ce wani an kunna ruwan famfo. Haba, sai ka ce kanya da babu zaki sai zuba kike yi. Yanzu abin da nake son ji, menene mafita kawai? Nan Tina ta yi ajiyar zuciya ta muskuta ta kuma ce, Mafita a nan bai shige ki buɗe bakin jaka ba, don boka ɗan tsito ya sha gara. Kai Tina, boka kuma? Ni fa ina jin tsoron ranar mutuwata, kuma duk daren daɗewa sihiri fa baya daɗewa, karyewa ike yi. Gaskiya gara dai in yi haƙuri in dai wajen boka ne, gaskiya dan na tabbata ta rana Allah zai min afuwa. Kuma fa kake manta zuwa wajen boka shirka ne fa. Gaskiya ba zan taɓa zuwa ba insha Allahu, ban kai ne ba duk rashin mutunci na. Sai Tina ta shiru tana kallon Bilki, ta yi imanin Bilki ba za ta taɓa yarda ta je wajen boka ba. Don haka Tina ta soma tunanin wace hanya za ta fi dan ganin sun mallaki Anas da ma duk dangin shi. Dan in Bilki ta daina samun kuɗi, ita ma nata aljihun har ma da na iyayenta zai yi ƙasa. Tina, kin yi shiru, kin kasa cewa da ni komai, ya aka yi? Nan Tina ta sauke wani gauran numfashi ta kuma ce, To gaskiya kuma haka ne fa, Bilki na da daga rakiyar boka, amma kawai wani malam kalla nan ya kamata mu je, akwai addu'a kuma sha yanzu magani yanzu, sai dai kawai akwai shi akwai dan jan kuɗi. Dan Allah tsaya Tina, kada ki damu da wannan, ni bana jin kuɗi ko nawa ne zan bayar. Yanzu ma kin ga bari an baki waɗannan ki fara masa tun yau a fara aiki, kuma har momi mahaifiyar Anas duk ki kawo min su a cikin hannuna dan in gasa musu aya a hannunsu. Tina Ta yi wata irin wulaƙantacciyar dariya ganin 500,000 a hannunta. Lallai yau cinikin gidan da take so ta yi wa iyayenta yau zai faɗa. Nan kuwa ta dubi Bilkisu ta ce, "To ni kuwa me ladana ni 'yar aike idan aka sami biyan buƙata?" Nan Bilkisu ta miƙe ta kuma ce, "Kada ki damu, zan mallaka miki gida da sabuwar mota ko ta nawa kike so." Nan Tina ta yi tsalle ta runguma Bilkisu ta nema ta godiya. Bilkisu ta yi mata kallon banza ta ce, "A'a, me kuma na man godiya Tina? Ai na fiki, shi yasa ne miki haka, da haka karki kuma dan na tsani in wa talaka abu ya dinga min godiya. Ya kamata ku dinga la'akari da akwai fifiko." Tina dai tana jin mugun zafin wannan magana da Bilkisu ta gaya mata, amma ta haɗiye dan ta san komai yana da lokaci, in ya zo sai a ga ya shige kamar bai zo ba. Har bakin mota ta raka Bilkisu, sannan ta dawo gida zuciyarta cike da bakin cikin abin da Bilkisu ta gaya mata, amma ta kasa nuna wa Bilkisu bacin ranta. Gashi nan abin ya dame ta. Nan ta dubi kuɗin tare da yin kwafa kawai ta zauna tana tunane tunane. Wannan kenan. Bara kuma na lula Kaduna birnin gwamna na ji yadda za ta kaya. Saudat, ki kiyaye ni, duk abin da kike wallahi zira miki ido nai, na kuma lallaba ki, amma abin naki ya zo da rainin hankali da wulakanci. Shin nawa Allah ce in har da zaki tayar min da hankali ki hana ni sukuni? To kin yi kaɗan, dan yarinyar da nake so ke da ke ihun kada auro ta, to wallahi sai kin fi kowa jin daɗin zama da ita. Don haka aure na da ita babu fashi, duk da har yanzu na kasa furtawa yarinyar cewa ina son aurenta. Wannan maganar da ya faɗa ba daban idan Saudat ya rufe ba, ya kamata ta yi nazarinta ita kaɗai, don ya ce bai ma gaya wa yarinyar ba, amma ta ƙi ta ɗago ta kuma yi rantsuwa da Allah da ranar mutuwarta babu matar da za ta shigo gidan nan matuƙar tana shaƙar iska a duniyar nan. Sallama Zainab ce ta sa suka yi shiru cikin rashin jin daɗi. Zainab ta ƙarasa wajen Saudat ta ce, "Anti, dan Allah ki sanya wa zuciyarki haƙuri, ki kaddara cewa shi aure nufi ne na Allah. Duk abin da zaki in Allah bai yi ba, babu wanda ya isa ya yi shi. In kuwa Allah ya yi, sai kiga kin gama wahalarki da kanki kuma an yi. Dan Allah ki miƙa wa Allah komai. Wallahi anti, babu abin da ya fi ƙarfin Allah, shine kaɗai masanin asirin da yake ɓoye." Nan Saudat ta share hawayenta ta kuma ce, "Shi kenan Zainab, na gode." Sai Zainab ta yi murmushi ta ce, "Anti, Musin ne zai shigo ya gaida ki." Da sauri Abdul ya juyo ya dubi Zainab cikin tsoro ya ce, "Waye kuma Musin?" Abin da ya bawa Zainab da Saudat mamaki kenan yadda ya tambaya cikin tashin hankali da rudewa. Zainab ta kau da kai ta ce, "Wanda nake so na aura ne." What? Ki auruwa? A'a, ina ƙarya kike. Bai dace ki aure da wani Musin ba, dan ni na san halin yaron, in na bari kika aure shi, tabbas. Abdul, ya isa! Saudat ta katse masa hanzari ta hanyar kiran sunansa cikin tsawa, ta ƙaraso gaban shi cikin jin zafi ta ce, "Sannu mahaifin Zainab, wanda za ka yi mata zaɓin miji, har kake nuna damuwa don Zainab za ta yi aure, ko kuma so ke ka nuna min cewa kai za ka sama wa Zainab mijin da ya dace da ita daidai da ɗabi'arka ko? To insha Allahu Zainab ba za ta auri mayaudaran miji irin ka ba, za ta auri miji nagari kuma nagartacce mai tunani, mai sanin abin da ya kamata, ba irin ka ba." Jiye ba zai iya jurewa yana jin Saudat tana danganta auren Zainab da wani ba. Daga kai ɗaga hannu ya mari Saudat, suka saki ƙara ita da Zainab, don yanda Saudat ta maru, don sai da yatsunsa biyar suka kwanta raɗa-raɗa akan kuncinta. "Kai, kamare ta yaya?" Zainab ta faɗa haka cikin kuka da baƙin ciki, shi kuwa sai ya ji duk kunya ta kama shi, don haka simsim ya bar falon don zuciyarsa tana gaya masa cewa kada fa Zainab ta zaci haka halin shi yake, shi yasa ya bar wajen don za ta iya jin ta tsane shi. Amma ya yi alkawarin yau duk rintsi zai gaya wa Saudat cewa Zainab yake so, kuma zai iya rasa ran shi matuƙar bata bar shi ya aure ta ba. Wataƙila ta yi haƙuri ta bar shi ya aure Zainab ɗin, kuma ya san za ta fi kowa farin ciki da murnar haka. Ikon Allah, me ke shirin faruwa? Ya san bata yi bacci ba, shi yasa ya ƙara yin sallama. Maimakon ta amsa, sai kawai ta duro daga bisa gadon ta sha gaban shi tana faɗin, "Fitar min daga ɗaki, ka je can wajen tsinanniyar da tafi ni, ta baka duk abin da kake so a wajenta, da ka fice min daga ɗaki na."
Duk waɗannan maganganun tana yin su ne cikin kuka da baƙin ciki. Maimakon ya fita, sai ya ƙaraso wajenta tare da riƙe ta tsam. Ganin haka yasa ita kuma ta shiga ƙoƙarin ƙwace kanta, amma ta kasa. Kawai sai ta haƙura ta soma narkewa tare da fidda sautin kuka mara sauti. Saudat, Saudat, tsaya dan Allah, Saudat. Ya kiran sunanta cikin murya mai rauni, kai kawai ta ɗaga ta kalle shi, dan ba za ta iya amsawa ba, kuka ba zai bar ta ba. Mu je mu zauna, dan zan yi wata magana da ni na san za ta faranta miki rai, ta kuma kau da duk wata hayaniya a tsakaninmu. Kin ji ko? Sai Saudat ta rintsa ido suka je suka zauna. Har yanzu Abdul yana riƙe da hannunta. Sun kusan minti 3 a zaune shiru kafin daga bisani Abdul ya saukar da numfashi ya kuma ce, "Kina ji na?" Sai Saudat ta ɗaga masa kai alamar eh, sai ya sake yin shiru sannan ya ce, "Kin san dai duk duniyan nan ba zan taɓa zuwa da abin da ni na san zai cutar da ke ba ko?" Nan ma kai kawai ta iya ɗaga masa, ba ta ce komai ba. To wallahi a wannan karan ma ba zan taɓa cutar da ke ba. Nan ma Saudat ta yi shiru ba ta ce kanzil ba. Ya sake yin shiru kafin ya ce, "Saudat, ki min alƙawarin za ki amince da duk abin da na zo miki da shi. Ba zan taɓa watsa miki ƙasa a ida ba, dan na san za ki zamanto mai goyon bayana a duk abin da zan faɗa. In dai kika ji wacce zan aura, za ki so hakan." Nan ma dai ba ta yi magana ba, ta ɗaga masa kai. Ki min alfarma ki amince da yarinyar nan, ki kuma ƙaddara cewa aure ƙaddara ne na Allah. Wallahi idan Allah bai nufa ba, ba zan yi ba. Saudat, yarinyar tana da matuƙar hankali da kuma tarbiyya, kuma za mu zauna lafiya. Saudat, zan iya rasa raina in har kika hana ni auren wannan yarinyar. Nan Saudat ta yi saurin kallon Abdul cikin ƙaruwar hawaye, ta yi kamar za ta yi masa magana, sai kuma ta fasa. Sai ya karyar da kai ya kuma ce, "Kada ki damu, ki faɗi ko menene, ni kuwa insha Allah zan miki adalci a cikin duk abin da za ki faɗa." Sai Saudat ta yi ajiyar zuciya ta kalli Abdul da cewa, "To wace yarinya ce wannan?" Shi ma sai da gabansa ya faɗi mai sauraro, kuma ya yi saurin kallanta. Gumi ya soma karyo masa. Ka gaya min a ina yarinya take, a kuma a wani jiha take, kila ba a Kaduna take ba, don bana jin akwai wata a Kaduna da za ta ganka, ka ji kana son ta kamar ka mutu. Ki yi haƙuri Saudat, yarinyar kin. Sai kuma yayi shiru yana kallanta. Wani murmushi mai ɗauke da hawaye take, ta ce, "Ka gaya mini, insha Allahu za ka same ni mai haƙuri da kau da kai." Kin yi alƙawari? Ta jinjina masa kai ta ce, "Na amince." Sai ya ɗanyi jim, sannan ya ce, "Saudat, ki yi haƙuri, ina son in ta baki haƙuri dan abin yana da nauyin faɗa. Ina so na auri Zainab." Wata zabura da sauri ta yi, wanda sai ka yi zaton maciji ne ya sare ta. Cikin in'ina ta ce, "Wace Zainab kake nufi?" Daga nan Saudat ta rintsa ido tare da durƙusawa akan gwiwarta tana wani kuka mara sauti. Shi kuma ganin Zainab ya sa duk sai ya ji ya huce. Me kwantin da ya aika aika ya bar wajen, sai ma ya nemi waje ya zauna. Ganin haka ya sa Zainab miƙar da Saudat suka nufi hanyar fita. "Zainab, Zainab!" Ya yi kiran sunanta cikin sanyin murya, bai jira ta amsa ba ya ci gaba da cewa, "Dan Allah ɗan dafa min ruwan zafi ki kawo mini." Zainab sai ta ji wani irin dum, amma sai ta daure ta ciji ta kuma ce, "Kai haƙuri yaya, domin dai ba ni ce na cancanta na dafa maka ba. A yanzu ma gaskiya zan faɗa maka, kai haƙuri ka bari idan ka auro amaryar taka sai ta dafa maka." Tana gama wannan maganar sai ta sanya kai ta bar falon, yayin da Saudat har yanzu kuka take yi. Sai da suka hau sama sannan Saudat ta kalli Zainab ta ce, "Zainab, je ki dafa masa ruwan zafin, ba na so ya kwana da yunwa, dan na san bai ci komai ba da rana ma haka. Dan Allah idan ba za ki damu ba ki haɗa masa har da farfesun kayan ciki. Kin gani na riga na yi rantsuwa ba zan kuma yin abinci ba a cikin wannan lokacin. Sista, ki min alƙawarin yi wa Abdul duk abin da zai ce ki masa, musamman abincin da zaki dinga dafa masa a kullum sau uku. Ina tausaya masa, dole ce ta sa kika ga ina yi masa haka." Sai Zainab ta sake jin tausayin Saudat duk ya cika mata zuciya, dan Zainab ta yi imanin Saudat tana matuƙar ƙaunar mijinta. Banda haka ina ruwanta da shi tunda tana fushi da shi da ya ci abincin da kai da ya ci abinci.
Abincin duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Tashi mana Zainab, kada yunwa ta yi masa lahani. Sai ta katse wa Zainab da wannan tunani. Zainab ta miƙe duk jikinta babu laka. Ta fita tana ayyana ya za a yi ta ga matar da Abdul ɗin yake son ya aura. Da ta nemi alfarmar ta bar wa Anti Saudat mijinta don cewa bai dace da ita ba. Kuma a nata ganin shi ma Abdul bai yi wa kanshi adalci ba, da a ce zai yi wa kanshi adalci da bai ɗaga wa matarsa hankali irin haka ba. Haka dai Zainab ta shiga kicin tana tufka da warwara. Bara kuma na koma Kanon Dabo na ji wace wainar za a toya, alabashi sai mu dawo Kaduna. Ita fa sam ta kasa ganewa wannan lamari dan tun dawowar Anas daga Jidda duk ya sauya mata, yana kuma ƙoƙarin ganin ya kula Nafisa da ita ma kullum ba ta da lafiya, har ta kai shi Anas da kansa yake ɗaukar ta ya kai ta asibiti. Wannan abu ba ƙaramin bakantawa Bilkisu rai yake ba, don haka yau ta zauna a falo tana jiran shi. Dole ai ɗaya a cikin biyu, dan ba za ta taɓa amincewa su dinga rabon kwana da wannan bakar matar ba. Amma fa a cewarta, ba a cewar ɗan mutan Hotoro ba, ko ta bar gidan ko ta koma kamar yadda take a baya, amma ba za ta taɓa lamunta da wannan cin mutuncin ba. Daga haka ta yi saurin miƙewa jin ƙaran motarsa, ta leƙa ta taga da ke manna a falon. Wani baƙin ciki ne kuma tokare mata wuya tare da tuƙuƙi, don yadda take ganin kanta ta isar da za ta iya yin yaƙi a tsakanin mazaje don ganin an mallake ta. Amma shi Anas ya ga ya same ta a cikin ruwan ƙanƙara, shi ne yake son gasa ta, to ba za ta amince ba. Kai tsaye ɗakinsa suka shige. Ita ma Bilkisu cikin wani irin baƙin kishi ta nufi ɗakin cikin zafin nama ta bankaɗa ƙofar. Wata 'yar ƙara ta saki ganin yadda Anas yake zaune bisa doguwar kujera. Ita kuma Nafisa tana kwance ta yi fulo da cinyar shi. Anas, me haka? Abin da za ka yi min kenan tare da wannan mummunar yarinyar? Bakar kadara kawai? To wallahi ba ku isa ba. Dole ka zaɓi ɗaya a cikin biyu. To a nan zan tsaya ta cikin shirin Bakan Gizo, inda nake karanto muku ƙayataccen littafin nan mai suna Afuwa, wanda Jamila Halliru Idris Goron Dutse ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su danna subscribe, sannan kuma su danna alamun ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, ko kuma wani ƙarin haske. Kar ku manta da sunan YouTube channel ɗin Bakan Gizo TV. Maganin hawan jini ce kyauta, ni Abdullahi Muhammad Salbas nake cewa kwaɗi da ni a shiri na gaba.